English language, ma'ana do we have and do you have. Misali, a nan za mu yi magana ne akan do we have. Do we have, shin muna da? Nan kuma do you have, shin kana da? Ma'ana wata tambaya ce ta fakaice. Examples, ga misalai nan. Misali nan sai muka ce, do we have sense? Shin muna da hankali? Nan na biyu, do we know the person? Shin mun san mutumin? Sai na uku, do we know the value of peace living? Shin mun san amfanin zaman lafiya? Kaga a nan gabaki ɗaya mun yi amfani da do we, do we, do we, ma'ana mun yi tambayoyi na fakaice. A nan za mu iya, in za mu amsa abin da muka tambayi kanmu da kanmu, sai mu ce in haka ne muna da hankalin, sai mu ce yes, we have. Idan kuma ba mu da hankalin, sai mu ce no, we don't have. To amma yawanci irin wannan muna kiransa question tag, ma'ana question ne that do not need any answer, ma'ana question ne wanda baya buƙatar answer. Yawanci speakers ne suke irin amfani da wannan question. Ƙila kana faɗa ne, kana wani abu, sai ka ce, do we have sense? Shin wai muna da hankali? Ƙila wani abu ake yi wanda ko bai dace ba. Then sai kuma idan baka a ciki, ka cire kanka, kana tambayar wasu ne shin suna da kaza, ko kana da kaza, ko kina da kaza. Misali a na huɗu aka ce, do you have a bag? Shin kana da jaka? Nan aka ce, do you have a pencil? Shin kina da pencil? Do you have a biro? Shin kuna da biro? To kaga shi wannan direct answer yake da buƙata. Yes, I have. Eh, ina da ita, ma'ana ina da jakar kenan. Idan kuma bani da jakar, sai in ce no, I don't have. A'a, bani da ita. So wannan shine abin da nake so a fahimta, bambanci da yake tsakanin do we have da kuma do you have. So ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantar mu ta koyarwa ta WhatsApp, ga lambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Ga waɗanda suke wajen Najeriya, sai su fara da +234, sai su sa 8039448974. Idan kuma yau ka fara shigowa tashar, sai ka danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawa, kuma sai ka yi sharing zuwa 'yan uwa da abokanan arzika. Yin hakan zai sa da mun ɗora sabon darasi za ka gani. I'm saying be with the Hausa English TV and insha Allahu you will learn English efficiently. Have a wonderful day. Thank you.